Abin da ya kamata mu sani, shekaran jiya na yi wasu bayanai dangane da abin da ya shahi matsalar 'yan ta'adda. To na sha kiraye-kiraye wurare da dama, mutanen da suke kiraye-kirayen ina fatar ba su ma fahimci ya matsalar take ba. Saboda mafi yawa daga cikin waɗanda suke kira na daga cikin malamai, abin da suke faɗa shine ayoyin da suke magana akan sulhu. Kuna fahimta? Don Allah akwai wani wanda bai yarda da sulhu ba? To abin da an kai da Turji ya kamata ku sani cewa wato ta'addanci na ba sulhu ba ne. Abinda an kai da Bello Turji ta'addanci na ba sulhu ba ne, saboda Bello Turji ba tuba yayi ba. Kun san abin da yayi? A'a, gwamnatin Zamfara ta yaudari mutane ne, ta shirya wasan kwaikwayo. Don haka sai ya ba da wasu wurare a cikin Zamfara cewa ba zai kai hari waɗannan wuraren ba. Don haka yanzu Turji yana da damar ya kai hari Sokoto, yana da damar ya kai hari Kaduna, yana da damar ya kai hari Katsina, amma wuraren da ya sa sharaɗi Zamfara zai kiyaye waɗannan wurare. Don Allah wannan tuba ne? Duk wanda ya ce muku Turji ya tuba, ku ce ina makaman Turji? Ina 'yan ta'addar da Turji ka amfani da su turuzan birni waɗanda suna nan saƙe, wasu suna da mukamai cikin gwamnatocin Sokoto da Zamfara waɗanda Turji ka amfani da su. Abin da ya kamata ku sani, wannan Bello Turjin wallahi babu wani abu da ya kamata da shi in ba ɓarin wuta ba. A kamo shi, a hukunta shi, a nuna ma duniya, a fille mai kai yadda fille kanun mutane. Amma ta'addanci na a ɗarme ma ɗan ta'adda gindi ya zo yana wa mutane yadda ya ga dama. Kuma na sha faɗa muku, gwamnatin Sokoto da gwamnatin Zamfara akwai wani abu da suke son su ruhe ta sanadiyar Turji. In an haka ma Bello Turji zai tona asiri, zai faɗi ciya da su wane da su wane sun bani gudunmuwa lokaci kaza, na faɗi wanda ake aikawa yana kai ma Turji kuɗi. Wani faɗi? Musa Kamarawa. Musa Kamarawa yana nan ga hannu. Kun san abin da a haɗarin da akwai? Dole ba yadda za a yi Musa Kamarawa ya yi firi sai an yi mi, sai an wanke Bello Turji. Saboda Musa Kamarawa ya faɗi wasu mutane waɗanda an kira su, an tattauna da su, an yi musu bayani ga halin da ake ciki, hankalinsu ya tashi. Don haka gwamnatin Zamfara babu wani abu da ya kamata ku kama musu tambayoyi. Duk wanda ya ce ma ai mallamin nan na Sokoto ya ramma mutane, yana cin zarafin mai gida, kakka yi magana komai da shi, ce faɗa muna mi'an alaƙar gwamnatin Zamfara da Musa Kamarawa. Me ya alaƙar gwamnatin Sokoto da Musa Kamarawa? Na sha faɗin waɗannan maganganu ko ban sha faɗi ba? Musa Kamarawa wani kasur gumin ɗan ta'adda na dun Najeriya. Bello Turji bai da aboki na kud da kud wanda ke kai mai sako, wanda yake tura wurin manya irin Musa Kamarawa. Wannan gaskiya ne ko ƙarya? Da kai ne ya faɗi cewa Bello Turji amini ne na. Bayanan suna nan, kun gane su suna yawo, suna yawo, an yaɗa su ko ba ku gani ba? Yace Bello Turji amini ne na. Me aikin Bello Turji? Yace aiki ne ta'addanci, kai hari, ya kashe mutane, yayi kwabo ne ake. Don Allah mataimakin gwamnan Zamfara ya ji kunya ko bai ji kunya ba? Muna roƙon Allah ya kwaci gwamnati ga hannunsu. Muna roƙon Allah ya ruguza su. Allah ya maishe su tarihi. Turjin gada anna ana maganganun a yahe mai kusa abin mamaki, da baki na ya kwaɗi wani gari cikin jihar Zamfara ya ce ya kashe mutum ya kai 100 garin nan. A kurbace ne in faɗi inda ya kwaɗi ya kashe mutum ya kai 100 garin nan. Wanda ai ya ma taɓa faɗin wagga, ya taɓa faɗin wagga ma ga 'yan jarida. Don haka ba ma abin koyo na ba, ballanta na in kawo dalilai akan garin da ya kashe mutum ya
Mu da mun to duk kare mutane muke, sai da muka kashe musu da suka toye muna rugaje, sai da muka kashe musu mutum 100 da wani abu.
Su kare.
Tambayi ka zo garin kai rahoto, su za su baka labari. Yanzu in ka zo duk ƙasar gaba ɗaya aka yi bayan da zaman lafiya kamar bani da gidana kana hangen garin. To ban zuwa in kama kashi.
Amma kuma Turji, ana maganar kuna ɗora wa mutane talakawa a haraji. A tura so saboda me wannan?
Saboda haraji yanzu misali yanzu ni ga ƴan uwana wani zai iya tafiya hau mota ya je ƴan banga su kama shi, ko kuma wani ƴan sanda irin hudan ga masu ci hanci su kama shi.
Musa Kamarawa a cikin 'yan siyasa da dama daga cikin mukarraban gwamnan Zamfara, miya tsakaninsu? Allah na ya tona musu asiri inda an ka hito duk sadda ni kalubalance su, kun san abin da suka cewa? Alaƙar su da Musa Kamarawa shi na sulhu da ake kullawa tsakanin Turji da su, sako aka basuwa. In ba ku manta ba, akwai lokacin da an ka taɓa ɗauke 'yan makaranta guda 300 da ƙari a Zamfara, mun kai ta buɗe wuta, shaida ta akan cewa gwamnatin Janar Muhammadu Buhari ta sani da gangan ta kunnen oshagu. Lokacin hatta shi Janar Muhammadu Buhari sai da ya hito ya tabbatar da irin wannan abin da muke faɗa, cewa wasu gwamnatocin jihohi suna amfani da maganar sulhu suna ba 'yan ta'adda kuɗi. Wannan ta faru ko ba ta faru ba? Shi ma a kurbace ne in kawo inda Janar Muhammadu Buhari ya faɗi wannan, wanda hatta BBC ta kawo waɗannan magana.
Muna roƙon Allah wanda kun ka ƙyale su suna yi muna, Allah shi muku haka nan. Abin da ya kamata ku sani, wannan ta'addanci da annan ana yi, wannan zalunci da annan ana yi, babu magani ne illa gwamnatin Sokoto da gwamnatin Zamfara. In federal government da gaske ta kai, a kawo emergency.
Sokoto, Zamfara, Katsina, Neja, duk ta'addancin da aka yi da Sokoto da Zamfara nan ne tushe. Duk barawon da ya tsere da ya shigo Sokoto ya tsira, duk barawon da ya tsere da ya shiga Zamfara ya tsira. Ku yi ta tambayar su wai wa an ka ba uban Turji ya kai mai. Don Allah, akwai wani ɗan ta'adda ƙwara guda da ya isa ya tunkari sojojin Najeriya ya ba su umarni kuma ya ba su awoyi a cika mai in ba da wani abu ƙarƙashin ƙasa ba? Bello Turji uba ne an ka kama, yace in ba a sako uba ne ba, ya ba da wasu awoyi, yace komai ka faruwa yana faruwa. Jikin wasu 'yan siyasa na zanzana, sun ka zo federal government sun ka roƙi alfarma, an ka ba da uban Turji cikin Hilux, an ka ɗauko uban Turji an haka mai. Wannan da ya kai uban Turji ɗan ta'adda na. Ya zai kame uwayen wasu? Wai an kame uban ɗan ta'adda, har an gano ɗan ta'adda ya damu, amma kuma ku yi ƙoƙari a gyara a mai san mai uba ne. Kar ku manta, wato wannan ta'addancin abubuwan wato sun wuce yadda kuke tsammani. A cikin ba yau Zamfara sun ka fara wannan ba. Akwai wani da ake kira Sarkin Fulani Cede, kasurgumin ɗan ta'adda na, yana da dabobi karkashi ne. Gwamnatin Zamfara ta yi irin wannan dubara, ta ce ya tuba, an ka dawo cikin Gusau, an ka yi mai gida, an ka yi komi. Karkashin ƙasa yana amfani da maganar sulhu, in ya ɗibi kuɗi sai ya kai ma 'yan ta'adda. Asiri ya tonu, 'yan sa kai sun kai abgai, sun ka zo sun haka shi. Kun san abin da ya faru? Gwamnan Zamfara ya taho irin barazana nan da ya saba da ƙarya, ya sa an haka ma 'yan sa kai. 'Yan sa kai sun kai abgai, sun ka ce wallahi sai dai duk a mutu. Dole da ƙarshe an ka saka wai sun kashe 'yan ta'adda, sun kashe ɗan ta'adda, wai mataki za a ɗauka musu. Muna roƙon Allah, wannan zaluncin da aka yi, Ubangiji Allah ka isa muna gare shi. Allah ka isa muna ga 'yan siyasa. Duk wani da adda hannu cikin wannan lamari, Allah ka kare shi. Allah, duk wanda yana da dama na ya ɗau mataki bai ɗauka ba, Allah ka san shi duk inda yake, Allah ka tona mai asiri. Federal government, ya kamata ku ji tsoron Allah. Ana kashe mutane yanzu ko nan shekaran jiya sai da an ka zo nan Raba, an ka zo an kai musu hari. Hanyar Isa shekaran jiya sai da an ka tare ta. Wai abin da ya kamata ku sani, su Zamfara kun san abin da sun hakara da shi. Duk wanda ya ce muku Bello Turji yana kai ma 'yan ta'adda hari, ku ce ƙarya ya kai. Wanga in dai akwai Musailamatul Kazzab a wannan lokaci, shi an na ɗai. Babu inda Turji ya kai ma 'yan ta'adda hari. Ku tambaye ni in faɗa muku abin da ya faru. Bello Turji matsala ya samu da shi da wani ɗan ta'adda da ake kira Dullu, saɓani sun ka samu. Shi Dullu shi ya kai ma ƴan uwan Turji hari. Akwai wata mata ƴan uwan Bello Turji, Sakkwato taka aure, tana auren wani mutum. Dullu ya zo ya kashe ta. Ya jawo bala'i ko bai jawo ba? Wannan kashe ta da Dullu yayi, ya tare ƴan uwan Turji, an ɗauko su za a kai su wani wuri, ya tare su, kuna fahimta? Ya kame su. Bello Turji ya tafi zai mai da hari, ya zo ya kama wasu daga cikin yaran Dullu ya kashe su, ya kama Dullu ga hannu, ƙarshe ya kashe shi. Wai wannan abin shi na gwamnatin Zamfara ta juya, wai Bello Turji yanzu shi ma ka neman barayi. Don Allah, ya nuna ƴan ta'adda na ko ba ƴan ta'adda ba? Faɗa na tsakanin ƴan ta'adda wasu wasu, amma kun ka juya kun ka ce Bello Turji barayi yaka nema. Muna roƙon Allah, wanda kun ka ci amanar mutanen Zamfara, Allah ya kare ku, Allah ya maishe ku tarihi. Abinda zai baku mamaki, na taɓa ƙalubalantar ƴan ta'adda akan suna raping ɗin mata. Kun san abin kunya? Gwamnatin Zamfara sai ta turo wakili daga cikin gwamnatin Zamfara ya taho yana kariya. Murtala Bello yawa ƴan ta'adda kazahi, ya ce suna raping ɗin mata. Don Allah, suna raping ko ba su raping?
Aka samu albasa wuta.
Wallahi tallahi ban samu ganin su ba, ya tahi da ni barawan nan. Ya je mana wulakanci ga yarinya ta, ya balla gona, ya aje, ya zage mana zuba ɗan riga, ya ebe man bireziya, ya mana wulakanci gaban yara na waɗanda na haihuwa. Sannan ya sake ni, ya ce ko ya kashe ni ko in amince da yanda yake so.
To saura sun tsere, ni na bacci ne, ban san abun da ake ba. Ashe saura sun ji sun ruga. Ni ina halka sai na ga katti sun shigo ɗaki sun tare ƙofa. Mutum
Amma gwamnatin Zamfara ta
Mu abin da muka cewa abubuwan da ka faruwa yanzu, Halilu Sububu, Musa Kamarawa ya bar Najeriya ya tafi ya so mai irin wannan mota ta sojoji, wadda a irin motar nan mai sulke, yaya an kai ta shigo Najeriya? Har yanzu maganar da nake muku, mota tana hannun Halilu Sububu, ba an so ta ba. Ina jami'an tsaron Najeriya? Kai ƙarshe ƙare da ƙarau, Bello Turji yana da wakilai har cikin sojojin Najeriya. In ba ku manta ba, na taɓa faɗa muku Abubakar Kamarawan ga da gwamnan Zamfara yawa mutane walawala, bayan an kama shi ya kuɗi sunan wani ɗan siyasa Sakkwato. Gwamnan Zamfara ya juyar da al'amarin cewa ya yi ƙoƙari ya juya wannan statement a sake shi. Ƙarshe an ka sake shi. Nan ne taho ne ta maganganu, ƙarshe jami'an tsaro sun koma sun kama Abubakar Kamarawa. To Abubakar Kamarawa ɗin nan, lokacin da an kama Musa Kamarawa, shi na wanda abbarikin soja na Sakkwato wanda ya buga ma Musa Kamarawa waya. Musa Kamarawa yana hannun jami'an tsaro. Ƙarshe ya ba wani babban soja a wannan bariki ta Sakkwato, sojan ka cewa, "Alhaji Musa, an ce akwai jami'an tsaro garkaka, gaskiya na?" Ya ce, "A'a, babu wasu jami'an tsaro." Su jami'an tsaro sun sani. Ina wannan soja da abbarikin soja? Bai kamata a kamo shi ba har gidan soja ko bai da? Don haka in za a yi gyara, a yi gyara cikin jami'an tsaro, a yi gyara cikin 'yan siyasa, a yi gyara cikin talakawa. Informer sun shiga ko'ina, suna nan cikin gwamnatoci. Don haka abinda muka roƙo, in dai habba za ku gyara ba, Allah ya kare ku, Allah ya jarabe ku da musiba. Allah sito sito na bala'i da kai tattali ga duk wanda ya zalunci. Muna roƙon Allah da gwamnatin Sokoto da gwamnatin Zamfara, Allah ka zubo musu. Yanzu wani munafikin Allah na can, ai wanga abu siyasa na, sai mu ce to fatin wa? Kuna fahimta? Saboda haka abin da ya kamata ku sani, duk wani malamin hada wallahi je kai kamar zuciya ce ta fashi. Saboda mi? Saboda wai an taba mai gida ne. Mu ba mu da mai gida sai manzon Allah.
Abin da ya kamata ku sani, kamar yadda hadisi ya inganta, hadisi a Sahihul Buhari, hadisin Abdullahi dan Umar. Imam Buhari ya kawo shi hadisi na 2442, Imam Muslim a cikin sahihinsa shi ma 2580, hadisin Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, al-muslimu akhul muslimi, musulmi dan uwan musulmi na. Ashe ukhuwa diniya, manzon Allah yana nuna duk musulmi dan uwan musulmi na. To me yake faruwa? Sai manzon Allah ya ce la yazlimuhu, baya zalunta tai. Don Allah, akwai zalunci kamar ka ce kai musulmi kake, ka zo ka kamo dan uwanka ka yi ciniki ne kamar yadda ake cinikin rago? Me bambancin mu da zamanin jahiliya? Me bambancin abin da ake wa mutanen arewacin Najeriya da zaman su bayi, matsayin ga shugabanni, amma shugabannin ba su da amfani, ba su da rana? Allah, wannan dimokuraɗiyya, Allah ka ruguje ta. Allah ka kaskanta dimokuraɗiyya. Allah ka jarabe su da juyin mulki. Allah, in ba su gyarawa, ka kaskanta su. Allah, duk waɗanga gwamnonin da federal gamma, Allah ka gama su kasa a yi musu ku a maishe su gidan yari yadda sun kasa an ka kai ɗiyan mutane, an ka talahwa su, an ka ba su kashi, ba su yi komi ba. Allah ka gwada mana gwamnonin ga ana ba su kashi gidan yari. Manzo Allah ce la yazlimuhu, ba shi zalunta dan uwa ne musulmi. Shahid a cikin hadisin, manzo Allah ce wala yuslimuhu, baya mika shi a zalunce shi, ma'ana baya yarbe shi. Don Allah, gwamnatin tarayya ta hita batun mu ko ba ta hita batun mu ba? Gwamnonin jihohi sun ƙyale mu ga yan ta'adda ko ba su ƙyale mu ba? Sun ƙyale mu ko ba su ƙyale mu ba? Wanda sun ka ƙyale mu, Allah ka ƙyale su. Allah ka hidda hannunka a cikin lamarin su. Abin da ya kamata ku sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana fi hajati ahihi kana Allahu fi hajatihi. Duk wanda ya kasance cikin buƙatar dan uwa ne, Allah zai kasance cikin buƙata ce. Me buƙatar mutanen arewacin Najeriya? Shine matsalar tsaro. Janar Muhammadu Buhari ya ce a tayi ayi noma. Don Allah, ana iya noma? Ku ce mai ya zo a bashi hege guda shi noma gabacin Sokoto, ya zo a bashi hege shi noma Zamfara, ya zo a bashi hege shi noma Katsina. Don Allah, mutanen arewacin Najeriya suna iya noma? An tare abinci ba a hitowa da shi, an ce su yi noma. In ka zo noma a kama ka a ce naira miliyan 10. Wani talakan arewacin Najeriya adda naira miliyan 10, amma ya hanyar da zai yi noman? Don haka manzo Allah ce wala yuslimuhu, baya mika shi zuwa ga waɗanda za su zalunce shi. Kamata yi a kare jinin musulmi, a kare mutuncin musulmi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce to duk wanda ya zama cikin buƙatar dan uwa ne, Allah zai kasance a cikin buƙata ce. Sai manzo Allah ya ce wa man farraja an muslimin kurbatan, wato duk wanda ya kuranye ma musulmi wani bakin ciki, farraja Allahu anhu wato kurbatan min kurabi yawmil qiyama, Allah zai kuranye mai bakin ciki cikin bakin cikin alkiyama. Yau muna da bakin ciki kamar abin da ka faruwa ga ƴan uwanmu. Yau ku dibi wani bayan bawan Allah, hannuwa ne an ka gundule a cikin Zamfara, an ka shiga an hakama shi, an ka sare hannuwa, hannuwa waɗanga fa. Don Allah, ɗan adam yana iya rayuwa babu hannuwa? In ma babu hannuwan, wa zai taimaka mai wurin ya ci abinci, wurin ya yi tsarki? An ha gundule mai hannuwa. Wai sannan waɗannan wai su ce irin wannan ɗan ta'addar ai an yahe mai. Ba wanda bai yarda da maslaha ta sulhu ba, amma ba a irin wannan sulhu da ɗan ta'adda. A ce wai ɓangare kaza ka bar kai hari nan, amma kana iya kai hari inda ka ga dama. Abinda ake shine a je a kama ɗan ta'adda, a hukunta shi, saboda gobe kan wani ya koma. Wannan shine ka'ida. Kar ku mance wani gimshikin dan ta'adda da ake kira Ado Aleru, wanda gwamnatin Zamfara ta shirya makirci da wani basarake cewa a je a yi mai sarauta. Wai ku diba yadda ake wasa kwaikwayo da rayukan mutane. An ka je an ka zo an ka naɗa mai sarauta, an ka yi komi. Wannan Ado Aleru a cikin Katsina, wani gari guda ya zo ya kashe sama da mutum 100. Gwamnatin Najeriya ta sani, jami'an tsaron Najeriya sun kamashe shi a matsayin wanted. Duk wanda ya kawo shi za a bashi naira miliyan 5, ko mace ko raye. Ya koma Zamfara, an ka bashi mafaka saboda Zamfara a gidansu. Don Allah, akwai matsala ko ba matsala? Bayan mafaka kuma an ka girmama shi da sarauta, wai saboda gwamnan Zamfara ya ɗauki mutanen arewacin Najeriya dabbobi, wai bai ma san an yi ba. Baka san an yi ba, kai kwamishinan tsaron ka wurin naɗin sarauta? Mi kai ciyaman ɗinka na local government naɗin sarauta? Mi kai wannan basarake na naɗa sarautar? Amma ƙarshe abin da ake nuhi, Ado Aleru ya ci bilis, ya kashe banza. 'Yan jarida sun kai hira da shi cewa mutum nawa ya kashe. Kusa abin da ya ce, ya ce shi, kuna fahimta, mutum nawa ya kama? Ya ce shi bai kama mutum, sai dai yara. To me kake yi? Ya ce shi in ya zo harbi mutum ya kai. A cikin Najeriya, a arewacin Najeriya, kuna ba shi in da ya zo mutuwa ta za a yi. An ka tambaye shi, to ka kashe kamar mutum nawa? Ya ce to ‘yan banga kan wallahi ba su da.
Ka ɗauki kamar mutum nawa a kidnapping?
Ai ni ban taɓa ɗauko mutum ba. Sai dai yara. Amma ni da kaina ban taɓa ɗauko mutum ba, sai dai in je harbe shi.
Ka harbi kamar mutum nawa?
Hmm?
Ka harbi kamar mutum nawa?
To gaskiya 'yan banga kan tsakani da Allah da Annabi wanda na kashe gaskiya, to gaskiya tsakanin da Allah gaskiya ban san iyakarsu ba yanzu.
Ma'ana ya kashe su ba su da adadi, amma tare da haka gwamnatin Zamfara ta sa an yi mai buki. Yanzu Bello Turji ya tara kuɗi, yana son ya dawo gari. Yanzu fa Bello Turji, gwamnatin Zamfara gaban ta faɗuwa ya kai, saboda in Bello Turji ya tona asiri an samu babban matsala. Muna roƙon Allah ya ƙara tona asirin. Muna roƙon Allah ya ƙara tona asirin. Muna roƙon Allah ya ƙara tona asirin. Muna roƙon Allah ya jarabe ku da faɗuwa mulki. Da gwamnatin Zamfara da gwamnatin Sokoto da sun kai muna, Allah ya yi musu. Na sha jeho ƙalubale, ni ce na san an kai ma Bello Turji tireloli na dussa. Duk wanda ya isa ya kalubalance ni, suwa sun haka tirelolin dussa? Na san waɗanda sun haka ma Bello Turji kuɗi, cikin su babu wanda ya mutu. Wabba da kuɗi aka ma Bello Turji Zamfara da Sokoto kai mi mista an kawa Musa Kamara special advisor. Saboda haka bai da wato direct yake shiga gidan gwamnatin Zamfara, direct yake shiga gidan gwamnatin Sokoto, saboda arewacin kuma don Allah yanzu inda ba musulmi na kamar mulkin Najeriya ba, da yanzu duk mimbarin da ka jiya ana nan ana maganganu cewa dama an haɗa baki na don a kare da arewacin Najeriya. Amma yanzu ba abin da ya dami malamai in ba siyasar da a 2023 ba. Duk wanga bala'in ba shi ya dami wasu daga cikin malamai ba, siyasar 2023. Saboda haka kowane ɗan siyasa ya yi cinikin malaman da ya kason ya yi ciniki waɗanda za su tallata shi, bai damu da abin da ke faruwa ba. Ku diba ku ga tsakaninku da Allah, bai kamata duk mimbarin da arewacin Najeriya ya zan abin da ake husanta shine maganar tsaro ba. Cewa Janar Muhammadu Buhari, abin da kai muna ka zalunce mu. Waɗanda gwamnonin da ake zargi, ka tura emergency a yi amfani da 'yan majalisa mana, a kama gwamnan Sokoto, a kama gwamnan Zamfara, ya yi bayanin miya tsakani ne da Bello Turji, ya an kai sun ka tura Bello Turji kuɗi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.